Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Hausa Intech Technology. A yau ba tare da ɓata lokaci ba mun zo muku da wani nau'in keyboard ne mai daɗin amfani da daɗin chatting. A wannan keyboard, in dai kana yawan typing ko kana wani harka na rubuce-rubuce, za ka ji daɗin shi, za ka ji matuƙar jin daɗin amfani da wannan keyboard ɗin. A wannan keyboard ba kowanne ba ne illa sunan shi multiple language keyboard. Da ka tashi buƙatan wannan keyboard ɗin, za ka shiga cikin Play Store naka ne kamar hakan nan, sai ka rubuta multiple language. Da ka rubuta multiple language keyboard kamar yadda kuke gani a saman nan, za su baka su kala-kala da yawa ne. A gashin nan za ku gan shi, ga irin logo ɗin da yake ɗauke da shi kamar kan damisa ɗin nan haka. A gashin nan ni already na yi installing nashi, bara mu buɗe muku shi ku ɗan ga yanayin shi kamar haka. In ka ɗan jawo daga ƙasa, za ka ga adadin mutanen da suka yi downloading nashi. Gashin nan mutum 11,000 ne suka yi abun nan nashi. Za ka ga, okay, a adadin MB nashi za ka ga 11,000 ne, reviews nashi kuma za ka gani 35,000 ne reviews nashi wanda suka bibiye shi. Ga wannan adadin MB, bai ma kai MB ba ma yanayin nauyin shi. A gashi 11 kilobyte ne, wanda kuma zai iya amfani da shi kowa da kowa, everyone. In ka ɗan zo daga gefen nan kuma za ka ga wanda suka yi downloading nashi mutum 5,000 ne, 500,000. A gashin nan 500K gashin nan plus. Za ka ga adadin wanda suka ɗan yi downloading nashi kenan. In ka ɗan shiga daga nan, za ka ɗan ga yanayin tsare-tsaren shi da yanayin theme nashi. Za ka ga gashi all language keyboard ne, cool 3D dynamic effects. Gashin nan za ka ɗan ga yanayin shi, ga yanayin theme nashi, sai ka zaɓi wanda ya fi burge ka ka ɗora. Gashi za ka ga yanayin theme nashi, ga su nan kala-kala da kala dai, sai ka zaɓi abin da kake buƙata. A yanzu idan muka ɗan yi back kuma, yanzu bara mu shiga ainihin cikin keyboard ɗin ku ga yanayin tsare-tsaren cikin shi kamar haka. Bara mu buɗe ainihin cikinsa, za ku ga yanayin setting nashi da yanayin languages da yake ɗauke da shi. Ana ɗan sako mana tallace-tallace ne, bari mu katse wannan tallace-tallacen. Abun nan suna ɗan sako mana tallace-tallace ne saboda data na a buɗe yake. Kamar yadda kuke gani, idan ka shiga domin kana buƙatar ka saita shi, za ku ga gashin nan a language and gashi language and localization. In ka shiga nan wajen haka, a nan za ka ga dukkanin yarukan da yake ɗauke da shi. Ana ɗan sako mana tallace-tallace ne. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ga yaruka nan, ga Arabic, ga Bulgarian, Bulgaria, ga Croatian, ga Catalan, za ku gan shi dai da yaruka dai masu daɗin amfani. Ga nan English Canada, English Australia, yaruka ne dai kala da kala za ku gaggan su gashin nan. Yanzu bara mu ɗan yi back kaɗan haka. A nan kuma idan ka shiga keyboard preference ɗin nan, shi ma haka za ka ga abubuwan da ya ƙunsa. A gashin nan, ga nan ainihin sunan shi Cheetah Keyboards keys gashin nan. A wannan wajen za ka iya enable and disable number row ɗin nan. Wato idan kana buƙatar ya riƙa nuna ma number ne a sama, gashin nan visible number row on top of Cheetah keyboards. Misali, in kana buƙatar ya riƙa nuna maka nambobi a sama kamar hakan nan, kamar yanzu bara mu bada misali kamar hakan nan, za ku ga in kana buƙatar ya riƙa nuna maka nambobi a saman nan haka, kun ga wani keyboard ɗin za ka ga ba zai nuna ma nambobi daga saman nan ba, sai dai ka zo ka taɓa a nan ƙasa ka shiga wajen nambobi. Amma wannan normal gashi zai fito ma da komai da komai nashi da yake ɗauke da shi. Komai zai fito ma da bayanin shi a fili kamar haka. Kuma za ka iya taɓa nan wajen domin ka je ka yi setting haka kamar hakan nan. Kun ga da ka taɓa zai kawo ka nan wajejen setting ne. Za ka iya yin voice, da ka taɓa za ka yi voice. A nan kuma wajen da za ka ɗan shiga ka yi gyare-gyare ne, nan ma haka ne. A nan kuma da ka taɓa zai tafi da kai zuwa cikin setting na keyboard ɗin ne. A nan kuma da kuke gani, wannan na tsakiyan, shi da ka taɓa shi zai kai ka zuwa kan languages ɗin da ka yi selecting ne. Misali, ka saita mai language kaman guda uku ko huɗu haka, misali ka sa English, ka sa Arabic, ka sa wani sauran wasu yarurruka. Misali, da ka zo kana yin chatting da shi, da ka buƙaci sauya rubutu, za ka shiga rubutun Larabci, ba sai ka sha wahalan shiga cikin setting da wani guri ba, kawai za ka zo ka taɓa ɗan wannan abun na saman nan. Da ka taɓa shi kamar haka, za ku ga already gashi yanzu ya canza mana yare. Da ka ƙara taɓawa zai ƙara kamo ma wani yare na gaba. Haka haka za ka yi ta taɓawa har sai ka zaɓo yaren da kake buƙata.
Wannan keyboard yana da matuƙar amfani, ba sai na tsaya muku dogon ɓata lokaci ina mai bayani a kai ba. Idan kuka shiga kuka bibbincika, za ku ga abubuwan da yake ɗauke da shi, muhimman abubuwa sosai masu amfani. Idan ka dudduba yanzu kamar haka, gashin nan ga customize theme nan, nan za ka shiga ka caccanza irin theme ɗin da kake buƙata. Kana buƙatan fari ne, farin theme ko dark ko kuma kaloli dai kala kala. Ga text prediction and correction, shi ma za ka shiga ka duba, za ka ga abubuwa yake ɗauke da shi sosai. Enable voice typing, gashi za ka iya kai typing, wato za ka iya voice ya riƙa yi maka typing ba tare da matsala ba. Kana yin voice, shi kuma yana ma typing, shi wannan keyboard ɗin. Wannan za ku ga yana da abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ban mamaki sosai, musamman wanda suke aikin rubuce-rubuce. Kuma za ka ga kana typing ba zai na canza ma spelling ba. Za ka ga kai ta yin typing, duk abin da ka danna shi zai riƙa fito ma da shi. Amma za ku ga wani keyboard ɗin kana typing yana canza ma spelling ɗin abin da kake so ka rubuta, za ka ga haka. Wannan keyboard yana da matuƙar amfani da muhimmanci. Da fatan an fahimci wannan bidiyo, mu haɗu a bidiyo na gaba.